Yau ranar murna ce sallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanku da ci gaba da kallon tashar mu ta UG Channel TV. Idan masu kallon mu suna biye da mu, muna ci gaba da kawo muku shirye-shiryen maulidin zagayen maulidin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ke ci gaba da gudana a garin Kuduru. Insha Allah masu kallon mu, ku ci gaba da kallon mu domin ku ga ƙarashin maulidin. Mun gode.
Malam Ibrahim, Malam, baka aiko ba.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Farko da sunan Ilahi kaliki, wannan da ya talauci ya yi arziki. Karɗin basira Ilahi karkaki, yau zani waƙe Muhammad shugaba, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Allahu ƙaro salatu ga shugaba, babban masoyi gare ka mujittaba. Dan Amina wanda ban ga kamar shi ba, yau maulidin sa Muhammad shugaba, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. A cikin salatin asa ‘ya'yan Ali, da Imam Ali har da ma matar Ali, Zahra Fatima uwar ‘ya'yan Ali, sai Imam Hassan har zuwa Mahadi Imam, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Zan gaida Fodiyo har da Kumainima, Nasiru Kabara Inyas Barhama, Shek Turi baban Hakima da Maryama, gwarzon ma'aiki Shek Yakuba, I love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Labbaika ya Zakzaki farin uba, wallahi shehu ni ban ga kamar ka ba. Kai ne ka koyar da nisan shugaba, Almustapha har da 'ya'yan mana, love you.
I love you, I
Shugaba, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Yan dandali na ga har tsalle suke, Musa Ibo filla har juyi suke, wasu ma fa na ga har shoki suke. Murna muke ya Muhammadu shugaba, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. ‘Ya'yan uwa, mu ɗebo shoki mu kai, in mun ka ɗebo mu liƙa har a kai. Fatan mu murnar mugun manzo ta kai. I love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Mu dukkaninmu yau murna mun kai, dan na ga wasu har tafi sun kai. Kuma rausaya ‘yan uwa juyi mu yi, mu faɗa mu ce ya Muhammadu shugaba, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Ya mai diyan da ni ban ga kamar su ba, mai ɗahira batula ya faɗi ma, ya mai Hassan wal Husaini shugaba. I love you, Prophet Muhammadu, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Dan haihuwarsa ya zo tsaf shugaba, kaf duniya ta haska don shugaba. Da zuwansa ya ma'aiki nan an kaga, yayi sujada ga Allah yayi godiya, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Shi ɗan Amina da Abdullahi ne, babansa ya rasu kan haifarsa ne. Bayan haihuwa Amina ta bi shi ne, in har maraya kake to sai ka bar horiyo.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Halimatu Sadiya ta shayar da shi, ta zo a tsohuwa jiki duk yayi kashi, ta mulmace ta yi kiba albarkashi, albarkashin ɗan Amina ta shugaba, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Kafin ka zo ma'aiki shirka ake, tasilar ka gashi yau addini muke. Insha Allah azaba mun tsallake, kai za ka cece mu ya sirkin Ali, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Da zuwansa ne gumaka suka kare ne, har ma wutar Kisra ta mutu ne. Wallahi shugaba babu kamar ka ne, ya shugaba ya Muhammadu Mustapha, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. A riƙon amana ban ga kamar sa ba, shi ne fa al'amin ba fa waninsa ba. Hatta magauta ba su yi musu ba, sun shaida kai mai riko na amana ne, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Waye ya je sama in ba ɗaha ba, ya je ya gana da Allah shugaba. Babban masoyi na Allah mujtaba, Allahu sai Muhammad na ukun Ali, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Ya kira wata ya zo baban Fadima, ya zo ya risuna wa manzon mu ma. Nan yi kirari ga baban Fadima, labbaika ya dan Aminu ta shugaba, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Har girgije ya yi masa rumfa kaji, icce ya tugo ya zo gunai kuji. In har yana gu shi ne kaɗai ke gani back and from, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Manzo ina ma a ce na ganka ne, wallahi rayuwa ta zan baka ne. Shukuran a yau gashi na riƙi ɗanka ne, labbai ka ya shehu Zakzaki Imam, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Dukkan mu an yi mu ne domin sa ne, duniya ka kaf Ta taimakawa addini ma murna muke Khadija uwar gida, love you.
I love you, I love you, I love you ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Ya mai diya wadda ban ga kamar ta ba, Zara ufaɗi matsokar mutu ta ba, duk wanda ya taɓa ta ni ya taɓa, wuta za ya je, wanda duk ya dake ta lashe kiyo.
I love you, I love you, I love you ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Kai ke da gwarzo Ali ya shugaba, gwarzon mayaki ba a yi kamar sa ba, mai sara kawunan arna yayi gaba, ya Imam Ali ya kwamandan shugaba, love you.
I love you, I love you, I love you ya Muhammad shugaba, love you.
Love you. Ya mai Hassan wal Husaini imamu.
Wannan rana ta maulidin fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin wane saƙo za a isar zuwa ga al'umma?
To, saƙon da za mu isar da farko dai, ita al'umma ta sani wannan aiki ne na kowa da kowa, ba na wani ɓangare ba ne, domin manzon Allah na kowa ne. Mutane da suke tsaya 'yan kallo, to ba 'yan kallo ya kamata su zama ba, domin shi al'amarin manzon Allah na kowa da kowa ne, ba na 'yan shi'a ba ne. In kuma al'umma ta bama 'yan shi'a, to ita ta sani, amma annabi na kowa ne. Kiran da za mu yi kenan na bai ɗaya ga ita al'umma baki ɗaya, domin ko ba komai ita al'ummar musulmi ya kamata ta lura cewa shi kafirci haɗe yake. To ita me hana ta haɗu? Shine tambayar da mu, me hana al'ummar musulmi su haɗu? Kafirci ya haɗu, me ya hana musulmi su haɗu? Muna da wannan tambaya, har yanzu ba mu samu amsa ba. Na'am.
To, da yawa wasu al'umma sukan ga maulidi a wani abu ne wanda manzon Allah bai yi ba, bai kuma ce a yi ba. Wasu sukan faɗi irin waɗannan kalaman suna mai kallon bida'a ne. Shin me su malam za su faɗa akan haka?
To, waɗanda suke kallon cewa manzon Allah bai yi maulidi ba shi yasa ba za su yi ba. To, abubuwa sai mu tambaye su, abu nawa ne manzon Allah bai yi ba kuma ake yanzu? Kuma da yawa abubuwan da ake wanda shi annabi ba kuma ake danganta su a matsayin addini. Kuma addini ya karɓe su, tunda addini yana karɓa abu mai kyau ne. Addini yana karɓa abu mai kyau ne. Abinda annabi bai yi ba, tambayar da za mu yi shine, shin ya hana a yi? Shine kawai. In ya hana a yi, to in mu muka yi mun yi ganganci. Amma tunda annabi bai kuma bai hana a yi ba, to in mun yi ba mu yi laifi ba, tunda abubuwa da yawa waɗanda shi annabi bisa tausayin shi, kasanto shi rahmatul lil alamina, akwai abubuwa da dama da ya kau da kai gare su, aka mamma al'umma su gabatar kuma su za su karɓaɓɓi a wurin Allah ta'ala. Don haka batun annabi bai yi ba shi yasa ba za su yi ba, to sai mu tambaya cewa abu nawa ne annabi bai yi ba ita kuma al'umma take yi da sunan addini? Alal misali, gasar karatun Alƙur'ani abu kyakkyawan abu ne. Wannan abin da muka ɗauka cewa masu gasan karatun Alƙur'ani suna ɗabbaka hadisin manzon Allah ne da yake cewa a ladabtar da ƴaƴayenku san manzon Allah da iyalan gidansa da karatun Alƙur'ani. To sai suka ɗauki ɗayan sai suka bar guda biyun. Akwai batun horar da yaran su san manzon Allah, a cusa musu soyayya shi da iyalan gidan manzon Allah. Amma sai suka ɗauki ɓangaren Alƙur'ani zalla. To ina batun aiki da koyi da cusa soyayyar manzon Allah a zukatan al'umma, shi kuma ina ya kwana? Sai mu tambaye su, ina wani ya kwana? Gasar karatun Alƙur'ani abu ne mai kyau wanda manzon Allah bai yi ba, amma addini ya karɓe shi. Tunda ta wannan dalilin ya jaza da yawa 'ya'yan musulmi sun haddace Alƙur'ani da bai iya kirguwa a duniya.
Afirka gaba ɗaya, hususan a Najeriya. Domin idan Najeriya ta canza, to ana sa ran Afirka ta canza gaba ɗaya. Kuma bisa ga dukkan alamu bunƙasan maulidi da cigaban maulidi ya nuna shi akwai alamun za a samu canji. Amma al'ummar har yanzu bata iya gane cewa ta tashi ta kwaci kanta daga wannan tsarin na kafirci da zalunci. Tare da cewa tana da mai farkar da shi ne sai Zakzaki Abdullah. Ya daɗe yana kira, amma mutane su al'umma sun yi kunnen uwar shegu. To ga zalunci ya kai ƙololuwa. To har yanzu muna da kyakkyawan fata da zato a wurin Allah zai tausaya mana. Albarkacin Muhammadu Rasulullah. So muna kira ga al'umma cewa su yi amfani da lokacin maulidi su farka zuwa ga tsarin Allah subhanahu wataala. Shine mafita a duniya, shine mafita a lahira. Amma idan an ki wannan, to ba a rabuwa da wahala duniya da lahira. So muna fata al'umma za su tausaya ma kansu, su komo ga hanyar manzon Allah, su koma ga littafin manzon Allah, a samar da tsari na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Farko da ƙarshen wannan muzahara ta tunawa da lokacin haihuwar manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma da farkar da al'umma dangane da mafitarsu da makomarsu a duniya da lahira, wanda Alƙur'ani bai ɓoye mana ba, ya ce mana kyakkyawan abun koyi yana nan a wurin manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Amma ga waɗanda suke nufin samun tsira a lahira, sannan kuma suke tuna Allah a koda yaushe, wanda muna iya cewa bisa larura al'ummanmu a yanzu suna buƙatar mafita, suna buƙatar makoma, wanda kuma alhamdulillahi azim, Allah subhanahu wa ta'ala mai jinƙai, mai rahama, mai tausayi, bai wofintar da wannan al'umma ɗin nan ba, albarkacin bayin Allah da suka gabata a doron ƙasar nan a wannan nahiya tamu, musamman albarkacin Shehu Ɗan Fodiyo da waliyan da suka biyo baya, cewa bayan Ɗan Fodiyo Allah ya tayar da mujaddadi mai kira zuwa ga a gyara, mai kira zuwa ga a canza, mai kira zuwa ga a koma ga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shine jagoran gwagwarmaya Said Ibrahim Yakubu Zakzaki, wanda ya zama yanzu shine hujjan Allah a wannan nahiya tamu. Kuma alhamdulillahi azim, ya yi da'awa, ya yi gwagwarmaya, ya shiga jarabawoyi daban-daban na ganin cewa an tsamar da wannan al'umma ɗin nan daga halin da ke ciki. Amma abun ban takaici sai ya zama na kenan cewa a ƙasa mai mutum sama da miliyan 200, musulmi kashi 75 bisa ɗari duk al'umman musulmi ne, wanda tun a farkon da'awarsa mutane sun gane ina ake dosa, domin da'awarsa tun farko da ya ce babu hukuma sai ta Allah. Wannan ya ishi hujja mutane su gane cewa to yanzu ana buƙatar hukumar Allah subhanahu wata'ala. To tunda babu wata hukuma, to dole a buƙatar wata hukuma wacce take ta Allah subhanahu wata'ala. Muna fatan al'umma ta kalli wannan da'awa ɗin, ta kalli wannan jagora da Allah ya bata kyauta, cewa Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah wata kyauta ce daga Allah domin samun tsira duniya da lahira. Saboda muna fata al'umma a wannan lokaci wanda zalunci kai ƙololuwa, wanda ba sai an yi dogon bayani ba, ya kamata su rusuna ma Allah su karɓi wannan jagora domin samun mafita a duniya da kuma mafita a lahira. Idan kuma al'umma har yanzu tana buƙatar tsarin kafirci, har yanzu tana buƙatar demokuraɗiyya, ta jahilci Allah, ta jahilci manzon Allah, to ga fili nan ga mai doki. Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah ya yi aikinsa, ya tunatar mutane shekara 40 Said Zakzaki Hafizahullah yana da wannan. So muna fatan ya zama wannan manzon mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi da iyalan gidansa, ya zama tafarkin da za a komawa domin samun tsira duniya da lahira. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya cika sama jagoranmu, murshidinmu, mujaddadin wannan karnin, waliyi na wannan karnin, kwamandan Mahadi, Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, ya zama na Allah cika sa masa gurinsa na ganin cewa addinin Allah ya tabbata a wannan nahiya domin samun tsira duniya da lahira. Abin da ake ce ma tabbatan addini, a wayi gari cewa tutar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah ita ce take filfilawa a ko'ina. Ma'ana, a ce labbaika Rasulullahi a barikin sojoji, labbaika Rasulullahi ta zama ita ce a barikin 'yan sanda, haka nan ta zama ita ce a kowace ma'aikata ta duniyar nan gaba ɗayanta, ya zama ana kallon manzon Allah a matsayin samfur na tsarin rayuwa. Wannan shine ma'anan tabbatan addini. So muna fatan al'umma za ta yi mubaya'a, za ta yi gudunmawanta, za ta sadaukar domin ganin wannan addini ya tabbata, domin samun sa'adar duniya da lahira. Wannan addini namu yana buƙatar a masa gwagwarmaya, ba zama ake ba ana cewa Allah gyara mana. Gyaran Allah sai an je lahira, shi kuma yana da jahannama, a can zai gyara ka. Ba mu fatan mu mutu mu shiga jahannama, muna fatan mu yunkura gyara tun a yanzu. Allah ya gyara mana duniyar, ya gyara mana lahira ta hanyar sadaukarwa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya tabbatar da mu. Muna fatan kuma al'umma da suka haɗu a wannan muhalli su ida saƙon Said Ibrahim Zakzaki a wurarensu daban-daban, a wurin sana'o'i, a wurin ayyuka daban-daban, a kasuwanni da gonaki, a karɓa ma Sayyidina Rasulullahi. Labbaika ya Rasulallah! Labbaika ya Rasulallah! Labbaika ya Rasulallah! Labbaika ya El Zakzaki! Labbaika anta imamuna! Haihata minna zilla! Labbaika imamul Mahadi! To wannan taken shi muke so ya ratsa ko ina da ko ina. Da fatan Allah gaskata mu, Allah tabbatar da mu. Da wannan kalmar nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.